Wasiƙar da suka aiki wa ofishin ministan harkokin wajen Faransa a farkon makon nan ne hukumomin Burkina Faso suka buƙaci ƙasar ta canza jakadanta a birnin Wagadugu, Luc Hallade. Kwada yake wasiƙar ba ta yi bayani akan dalilan nuna wannan buƙata ba, wasu majiyoyin gwamnati sun ayyana cewa ana zargin jakada Luc da baiwa Faransawa shawarar gaggauta ficewa daga birnin Kudugu da ke yammacin Wagadugu sakamakon lalacewar al'amuran tsaro. Shugaban ƙungiyar Mojen, Siraji Isa, na ganin rashin dacewar wannan mataki.
Duka manufofin da suka haɗi lokacin da suka yi juyin mulki, yau babu guda wanda hakika suka ɗauki matakan ganin cewa sun tabbatar. To a yi irin wa'annan takaloli ba don kuma saboda a sa al'umma su hankalin su ya karkata, su bar dibin yadda mulki yake, su kasance a'a, akwai mutane waɗanda ke tozartar da Faransa, ke walakantar da Faransa, sai a yi to a taɓa musu, to su buƙatar su ta biya.
Wannan na faruwa kwanaki 10 kacal bayan da gwamnatin Kaftan Ibrahim Traore ta umarci jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Barbara Manzi ta kwashe nata nata daga Burkina Faso, bayan da ta yi kiran jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya su hanzarta kwashe iyalansu daga Wagadugu. Haka kuma ana zarginta da yin mu'amala da wasu daga cikin kwamandojin 'yan ta'adda, abin da suka ce shi ke bata damar shiga Jibo hankali kwance, duk da kasancewar wannan gari matattarar 'yan ta'adda. A cewar shugaban gamayyar Réseau Espérance, Muhammad Bashir, alama ce da ke nunin Afirka ta fara farga da tafiyar da ta dace da yanayin da ake ciki a yau a duniya.
Wani sabon salo ne wanda su wa'annan ƙasashen suke ɗoka. Yau Burkina Faso ita ma ta shiga cikin wannan sahun. Ina ganin cewa gaba ne kaɗai za ta iya gaya mu yadda abin zai kasancewa, tunda ita ƙasar Mali ta samo incin kanta ta wannan fannin. Ana ganin cewa Burkina Faso ma, su ma da suke da tarbiyyar gurguzu tun lokacin Thomas Sankara, su ma za su jajircewa su samu wannan incin kamar yadda suke ganin ya dace gare su.
Rashin samun wani bayyanannen sakamako a yaƙin da aka shafa shekaru ana kafsawa da 'yan ta'adda a yankin Sahel wata dama ce da abokan hamayyar ƙasashen yammaci ke amfani da ita don samun matsuguni a nahiyar Afirka, in ji mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Abdurrahman Alkasim.
Kowace ƙasa tana iya cin unhwanin rikicewa alaƙa tsakanin wata da wata, amma abin da yake haza wanda suke cin amfanin abin yanzu, ana iya cewa kama China, ana iya cewa kama Rasha, musamman bisa yaƙin cacar baki da ake yi tsakanin ƙasashen yamma da su wa'annan ƙasashen. Amma dai za a zira ido a gani, tunda a Burkina Faso akwai zinariya, kuma idan zinariyan nan ta kai ƙasashen Rasha, Afirka ta Tsakiya, Central African Republic, kuma zinariyan nan ta kai Somali.